قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا، أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi. Bisa gaskiya, Sayyidina Dawud da ɗansa Suleiman, Allah ya ni'imtar musu, ya ba su abubuwan da hankali ma da kar ya karɓa. Amma tunda Allah ya faɗa, wato mutum zai gane. Daga cikin abin da Allah ya yi wa Sayyidina Suleiman, wato shi yana zaune a nan Baitul Maqdis. Matan shi tana Saba, tana can, wato Sana'a. Ya tashi daga birnin Yaman, ya zo ya yi ini a Baitul Maqdis yana shari'a, da yamma kuma ya koma gida kullum. To menene abun hawan shi? Iska, wanda Allah ya yi wannan don ya nuna man daga baya ɗan adam shi ma Allah zai bashi irin wannan. Gashi nan jiragen sama ana nan ana amfani da su. Wato duk abin da Allah ya yi wa annabawan bani Adam, ya yi wa mutane wani irin shi saboda su gode mishi. Haka nan in ya tashi an ce zai tafi Kabul ko kuma wato can Afghanistan, tun da safe ya tashi ya tafi ya dawo. Haka Istakhar, haka yake kullum abin da shi Sayyidina Sulaiman yana tafiya. Kuma abin da yake shimfiɗarsa suna ce masa bisatul rih. Wannan shimfiɗar da yake zama kan shi, to kamar dai jirgin sama ne, a duk mutanensa yana ɗauka su a ciki. Mutane da aljannu da dabbobin da yake so duka dai tsuntsaye duk da zai tafi da abunsa, suna tare da shi dukansu, domin Allah ya ba shi wato fahimtar abin zantuka na tsuntsaye. Kuma Allah ya ba shi wata ada, in ya tashi sallah sai Allah ya tsirar masa da wani itaciya a gabansa, ko mala'ika ne na bayyana da siffar itaciya, sai ya mishi magana, amfanin ka menene? Sai a kwatanta masa ƙasa, itaciya na ƙasa, ga amfani naka da magani kan, sai a ce a rubuta, ana rubutawa, ana amfani da shi, kuma magani yana amfanar mutane. Haka, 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 har ƙarshe sai Allah ya kawo masa wato abinda ya kawo mishi al'alama, wato in yana sallah sai itace ta tsira, itaciya ta tsira. Allah ya ba shi iko ya tambaye ta, ta gaya masa amfanin ta. Haka, haka, wata rana sai ga wata itaciya ta fita. Ya tambaye ta, take ni kharrub ne. Kharrub kalmar Larabci shine abin da yake watsar da gida. Ita suna na dama mai watsarwa ne. Na zo ne, wato na Allah ya fitar ni don a nuna maka abin nan. Sai ya tambayi mala'ikar mutuwa, ya ce, ai alamar mutuwanka kenan. Ya ce haka ne? Ya ce to. Ya ce to a kewaye ni inda nake sallah ɗin nan, zan ci gaba da sallah. Aka kewaye shi. Aljannu kuma suna nan suna kallon sa, yana riƙe da sandan shi. Wannan itace ita ke an maido masa ita sanda, yana riƙe da ita, yana kamar yana sallah, ran shi kuma babu, an karɓa. Yana nan yana shekara guda. Allah ya yi haka saboda mutane a zamanin aljannu sun ɗauka aljannu suna san gaibi.
Kowa yana ce ai aljanu sun san gaibi, su kan ba abin da zai gagare su. To sun yi shekara guda suna wa Sulaiman bauta, amma ba su san cewa shi ya mutu ba. Sai da gara, wannan da karamar wannan abin nan din kiyashi ɗin nan, ta ci wannan sandar har ta karya ta, Suleiman ya faɗi. Nan ne aljannu sun gane cewa Suleiman ya bar duniya. Shi ne suka tashi suka waye suka yi abubuwansu. Shi da Ubangiji yana ce falamma qadayna alayhi al-mauta, lokacin da mun so mun zartas da mutuwa a kansa, ma dallahum ala mauti, ba wanda ya nuna musu wato mutuwarsa ko ya tabbatar musu da mutuwarsa sai dai wannan gara, illa dabbatul ardi, sai wannan karamar kwaro na ƙasa, wato ita ce gara, ta akulu min ta ci sandarsa, ta ci sandan, sandan ta karye, Suleiman ya faɗi. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi a siffan sujada, tabayyana aljinnu, aljannu sun gane an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fi al-azab al-muhin. Wato mutane sun gane cewa da aljannu sun san gaibi kamar yadda ake faɗa, to ai da ba su yarda su zauna cikin azaba mai wulaƙantarwa irin wanda suke cikinsa a zamanin Sayyidina Suleiman ɗin ba har shekara guda. To wannan ya nuna cewa ba mutanen da sun san wato sun gaibi banda Allah ne. Duk waɗanda suna sammai yadda suna ƙasa, duk inda suke, ba wanda ya san gaibi sai Allah Tabaraka wa ta'ala.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Hakika Allah Ubangiji yana ce hakika da kwai abubuwa na mu'jiza ko kuma na mamaki ya faru game da wato mutanen Saba.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Hakika ya kasance cikin wato ga mutanen Saba a cikin wurarensu na zama, to ƙasashensu kuma garuruwansu, a aya, mu'jiza, abun mamaki. Allah ya shirya musu jannatani.
جنتان عن يمين وشمال.
Akwai wato duwatsu guda biyu a jere, suna da tsayi, suna da tsawo. To Allah ya shirya ruwa tsakaninsu yana ta fita. Ruwan nan in ya fita zai gama ƙasa duk. To sai Allah Ubangiji ya ba su ilhamar sarki a zamanin sarkinsu ya yi himma na cewa lalle in haka ne, ya yi tunanin cewa bari ya yi dam. Ya yi dam mai kyau, ya tara ruwan nan, ruwan yana fita wuraren da babu duwatsu ba komai. Sai Allah ya tsirar da abubuwa na mamaki, itatuwa iri-iri, ba itacen da babu, irin masu wato itace masu ‘ya'ya masu kyau, masu amfanar da ɗan adam, duk akwai su. An ce idan mace ta je gonansu za ta ɗibi abin nan amfanin gona, ba sai lalle ta tsaya ta tsinci daga nan da nan, tana tafiya tana ajiye kwandon ta kanta haka har ya cika, saboda abun ya nuna yana sauka. In ta cika, saboda abun da ya zama kamar da alfahari ne, sai ta ɗauka ta zo da shi gida. Haka Allah Ubangiji ya yi musu. To akwai aya, abun mamaki cikin abin da ya yi, jannatani, wato gwanaki guda biyu, an yamini wa hagu da yamma, da abin nan, hagu da dama ga matafi ko ina ma cikin garuruwa, hanyoyin su duka, duk hanya in ka bi shi nan da nan naka duk itatuwa ne na amfanin ɗan adam. Kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangiji, ba a tambayan ku a kansa, tunda Allah ne ya tsirar muku, sai dai ku gode masa kurun, ba biya ba komai. Washkuru lahu, kuma ku gode mishi. Baldatun tayyibatun, wato Saba ɗin nan gari ne mai daɗi, wa rabbun ghafur, kuma Ubangiji mai, wato gari mai daɗi kuma ga Ubangiji mai yawan gafara. Saboda kuna cikin daɗi, jin daɗi, ku zauna ku kammalar da ni'imar kuɗin nan. Su waɗannan mutane Allah ya kyautata musu. To shi Saba ɗin an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce masa shi Saba ɗin nan wato mutum ne ko ko ƙasa ne ko kuma wato tafki ne na ruwa ko menene shi? Annabi ya ce musu mutum ne, yana da zuri'arsa, yana da komai da komai. Wato a zuri'arsa ɗin nan su ya haifi mazaje guda 10, kuma shida sun zauna a Yaman, huɗu kuma sun koma ƙasar Sham, kuma su ne dai waɗannan ƙabilu su Mizhaj da makamantansu. Waɗannan su ne mutanen da ake ana maganansu a nan, dukansu ‘ya'yan shi wannan Saba ne. To daga baya ana cikin wannan ni'ima da suka saba wa Allah, Suka bar gode mishi, suka manta da abin da Allah ya ba su, sai Allah ya kawo wani lamari na girgiza, sai wannan dam ya buɗu, da ya buɗu ruwan shi, shi ya zama shine Sailul Arimi da ake faɗa, wato abin nan ambaliyar ruwan da ba taɓa ganin irin shi ba. To sai zo ya tafi da su, wannan ambaliyar ruwa ta tafi da duk wa'annan Yamanawa. Sai Yaman ɗin ya wofinta daga mutane, sun gudu, wasu sun je ƙasar Madina, suka gina Madina suna zaune, su ne Aus da Khazraj, wasu ma sun je Sham, wasu kuma sun je Busra, wasu kuma dai sun je wasu wurare daban. Haka dai suka warwatse, suka watse. Saboda haka ana ce tafarraqu ayadiya Saba, wato sun watse kamar yadda mutanen wato Saba sun watse. Masu misali ne a Larabci ana ta bugawa. To haka abin ya same su. An ce a lokacin shi Afirka, shi ma daga cikin 'ya'yansu ya zo Afirka ya zauna. Ko da shike a musulunci yawanci marubuta tarihin musulunci in su ce Afirka suna nufin ƙasar Tunis ne, don ba san wani wuri daban ba, sai su ce Afirka ita ke Tunis. To amma Afirka, Afirka duk gaba ɗaya ta shiga ciki. Kuma Afirka tana daga cikin ƙasashen da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a je hijira da su, kuma su ne Afirka ita ce farko wanda ta rungumi musulunci a ƙasar Habasha. Sahabansa sun je Habasha sun zauna. Kuma an ce Khabbab ibn al-Arat shi ma tushen shi yana daga cikin West Africa ne. Wasu ma sun ce daga Hausawa ne, Allahu alam, ba mu tabbatar ba, amma dai haka suna cewa. Sai na abin nan Bilal yana daga cikin abin nan Habasha. Sai na Suhaib shi yana daga cikin Romawa. Sayyidina Salman Alfarisi yana daga cikin Farisa. To haka dai Allah ya gina musulunci daga al'ummu daban-daban, duk sun taru tare da annabi, har mata kamar Sayyidina Khadija da yara kamar Sayyidina Ali, duk an haɗu da manya kamar Sayyidina Abubakar, aka zo aka gina wannan addinin musulunci. Daga duk sasannin tarayya an samu wasu sun zama a lokacin ba ina nufin tarayyar duniya duk gaba ɗaya.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Sun kawar da kawunan su ga godiya ga Allah kan ni'imomin da ya ba su waɗanda ba za a iya gida su ba. Sai muka aiko musu da wannan ambaliyar ruwan al'arim ɗin nan. Wa baddalnahum, sai muka saka musu ko kuma musanya musu.
بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من
Wa'annan gonaki da aka faɗa cike da itatuwa masu daɗi ko ina da ko ina, ta dama ta hagu, waɗannan gonakin an canza su da wani dazuzzukan da babu wani abun kirki a ciki, sai itatuwa masu ƙaya waɗanda ba su da 'ya'yan kirki, su ne da an cika su, wato an cika wurin da su.
وأثل وشيء من سدر قليل.
Da kaɗan ɗin daga cikin itatuwa waɗanda asal ɗin shine wato barambo, ba zan san shi da Hausa ba, amma yana tashi kusa da abin nan a gonaki, yana tashi ita abin nan ganye, abin nan fulawan shi zai tashi a haɗe haka. In ya buɗe sai fulawa ya fita a ciki, amma ba wani abinci a cikinsa, ba wani amfani, ba a cinsa, wala ganyen shi, wala 'ya'yan shi, wala komai nashi ana ci. To Allah dai ya mai da ƙasashen su haka, ba wani amfani a ciki. Ƙasa a ciki itatuwan da suke akwai kuma duka dai masu ƙaya waɗanda ba su da wani amfani.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Ubangiji ya ce mun saka musu ne akan abin da wato mun saka mun musu wannan, mun ba su sakamakon nan kan kafircin da suka yi, wato rashin godiya da suka yi mana.
وهل يجازى إلا الكفور.
Shin da kwai mutum da za a saka mishi kan mummunan aikin shi ba sai kafiri? Kafiri ne za a saka masa bisa mummunan aikinsa.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها.
Tarayyar su ko kuma ƙasar su a lokacin, waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, wato an sanya tsakaninsu da Sham, tsakaninsu da Hijaz, tsakaninsu da ƙasashen Farisa. Wayannan ƙasashe duk in ka tashi zaka tafi zaka ga garuruwa dukansu a jere, ba za ka gaji ba. Ka ji kilomita 1 sai ka samu wani birni, birni bayan birni, gari bayan gari.
Kuma ga alheri, ga itatuwa masu itatuwa da ruwan sha mai zaƙi da menene, haka Allah ya yi su da. To da suka kafirce kuwa, Allah Ubangiji sai ya canza wannan abu. An ce idan wato suna tafiya, mutum ba zai tunani ina zai kwana ko ina zai ini ba. Duk inda ka tsaya, abin da kake so yana nan. Ba sai ka wanda mutane ba. In ma ba ka so ka tambayi mutane, za ka tambaye su ba, za ka samu duk abin da kake so. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Mun sanya tsakaninsu da kuma manya-manyan birane na lokacin, kamar su Makka, kamar su Sham da sauransu, garuruwa, gari bayan gari, birni bayan birni, gashi komai da komai akwai shi. An ce kanat Saba mulukul Yaman wa ahluha wa kanat at-tababi'a minhum Balqis, wato Tumba Tumba ɗin nan na Yaman su ne ake nufi a nan, da kuma Balqisu matar Sayyidina Sulaiman alaihi salam. Sun kasance a cikin ni'ima, kuma suna cikin abin da kowa in ya gani hakika zai buƙaci a yi masa irinsa. Allah ya faɗaɗa musu arzikinsu da gonakinsu da 'ya'yan gonakinsu duka, kuma Allah Ubangiji ya aiko musu da manzanni, suna umarninsu, su nuna musu hanya suna bi, su nuna musu ibadar da za ta amfane su suna yi. Haka dai cikin lamarin nan suna cikin jin daɗin nan, kana suka butulce, suka koma baya, suka juye hankalinsu duk waje daban, wato sun ba Allah baya, suka ƙi, ثم أعرضوا عما أمروا, sun bar abin da aka ce masu su yi na addini. Allah sai ya aiko masu azaba, shine wannan ruwa na ambaliyar na wannan dam da suka yi fada yana amfanar da su ɗin nan, ya koma ya zama azaba da shi Allah ya buge su don suka halaka, wa suka rabu a cikin duniya, ba yadda dai ba san ma wasu inda suka shiga ba. To, wato waɗannan ƙabilu dai kamar yadda su Laraba suna faɗa, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas shi ya ruwaito ya ce, wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya masa, ya manzo Allah, shi Saba ɗin menene? Mutum ne ko namiji ne ko mace ne ko ƙasa ce ko kuma tafki daga cikin tafkuna a wata riwaya? Ya ce masa, a'a, na mutum ne, namiji ne. An haifar, Ubangiji ya bashi ‘ya'ya 10, sai ya zauna a ƙasar Yaman. Shida daga Sayyidul Alim ya zo kuma shida daga cikinsu sun zauna dai a gefe-gefe na Yaman. Ƙasar Sham kuma mutum fudu sun je can. Waɗanda suna Yaman su ne Mazhi da Kinda da Azd da Ash'ariyun da Anmar da Himyar a wannan riwaya. Kuma na Sham su ne Banu Laham da Juzam da Amila da Ghassan. To, Juzam ne wato a nan Najeriya akwai su, a can Borno akwai ƙabilar Juzam wanda an san su, sun zo ne a cikin wato abin nan na shekara na 931. Wasu kuma sun ji a na 91 ne sun zo ƙasar Borno a zamanin Sarki Umar bin Fusam. Shi ma lokacin bai zo Borno ba, yana Kanem ne suka zo suka same shi. To, shi ne da aka tashi wani yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da ‘yan uwansu Bilala, sai waɗannan Jizam suka haɗa kansu da Bilala suka yaƙi wato Kanuri ɗin a wancan lokacin. To, shi ne takardar nan da tana cikin Alƙalƙashandi, ya wannan mai tarihin nan, takardar da sarkin Borno ya rubuta yana cewa akwai wasu, yana Sarki Barko na Masar, yana ce masa akwai wasu Larabawa irin mutanen ƙauyukanku sun zo sun yi ɓarna a ƙasarmu, sun haɗa kansu da maƙiyanmu sun yaƙe mu, muna fata wato ku hana su zuwa. Sa'an nan kuma sun kwashe mutanenmu sun kai su Borno, sun kai su Masar, suna so su bautar da su, suna sai da su. Waɗannan mutane akwai ma mahaddatan Ƙur'ani a cikinsu, a kakkama su a bincika, an samu mutanen mu mahaddata ne, ku yarda mahaddata ne, a karɓe su daga hannayensu. To wannan wasiƙa ta je wurin shi abin nan sarki Barko, kuma haka aka yi yarjejeniya tsakanin shi da Sarki Umar ɗan Fusam, da dai haka dai har aka gama. Wato Umar bin Idris da Usman bin Idris su can gabanin Gasargamo ne, wato tun ba a gina Gasargamo ba, shine wannan waƙiya ta auku. A cikin wani hadisi kuma shi Farwa bin Musayyib ya ce, na zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, na tambaye shi, ya Rasulullah, أقاتل مقبل قومي بمقبل قومي مدبرهم؟
قال: نعم. فقاتل بمقبل قومك مدبرهم. فلما وليت قال: لا تقاتلوهم حتى تدعوهم إلى الإسلام. Wato yana daga cikin ƴaƴan wannan mutum na Saba ɗin nan, shine ya kawo misali cewa sun musulunta wasu da suka halarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na manzo Allah, na karɓi musulunci a gunka, zan koma ƙasata. Shin waɗanda sun bi ni in haɗa kai da su mu yaƙi waɗanda sun ƙi mu? Yace eh, ku yi haka. To da zai koma sai wani mutum ko ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzo Allah, shi Saba ɗin nan da ake faɗa wanda wannan daga danginsa su wani iri ne? Su wani tafki na ruwa ne, ko wani mutum ne, ko wani iri ne shi? Yace masa ai mutum ne daga cikin kakannin Arab, an haifar masa da yara 10, a shida sun zauna a Yaman, huɗu kuma sun je a ƙasar Sham. Kuma ya bayyana masa magana kamar yadda hadisi na ɗazu da ya wuce, wato su ne kakanni waɗannan, kamar dai a ce Mishai da Kinda da Azd da Ash'ariyun da Anmar da Himyar suna can Yaman. Sham kuma Lakham, Jizam, Ghassan, Amila su kuma sun zauna a can. Waɗannan su ne dai ƙabilu da ake magana a kansu. Bismillah.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Wato lokacin da dai Allah ya bunƙasar musu da alheri, duk inda za su ce za su yi tafiya ko za su je Sham ko Hijaz, in sun fita tafiya hanyar su nan duk cike da garuruwa da birane da abinci, itatuwa masu albarka da sauransu.
باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Kuma mun kaddara tafiya, mun san gari kaza in ka tashi da safe lokaci kaza za ka kai gari kaza har zuwa Hijaz ko Sham ko kuma ƙasashen Faris.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Lokacin da Allah ya buɗe musu ƙofar wannan ni'ima ya ce to ku ji daɗin ku cikin wannan ƙasar taku, ku yi wa ku wala a cikin sa, tafiye tafiye da mene ku yi su cikin jin daɗin ku, ba abin da zai same ku.
وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم.
Wa qalu rabbana, sai suka ce ya Ubangijinmu.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم.
Wato da yake sun aikata wato waɗannan abubuwan da Allah ya hana musu sun yi, sun kawar da kai ga umarnin da Allah ya ba su, kuma sun ki bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, to kamar su ne suka gaya wa Allah, ya Ubangiji, ka nisantar da tsakanin garuruwan da muke tafiye-tafiye a tsakaninsu, ka wahal da mu, ka saukar mana da wahala, mun gaji da wannan jin daɗi. Misali kamar su ne suka faɗi haka. Wa zalamu anfusahum, sun zalunci kansu. Faj'alnahum, sai muka rushe su, muka halakar da su, mun sanya su a hadis, mun sanya su hira, abun hira da zantuka, sai da ana ba da labari, mun mai da su labari. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, mun yayyage su duk wani irin yagin da ba abin da ba mu yi musu na yayyage ba, wato mun watsar da su ko ina da ko ina, kuma duk inda suka tafi ba su da ikon komai, sai dai suna bin wani.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To watsewar Yaman da wahalar da ta same su bayan ni'imomin da suke cikin nan alama ce wanda za ta shiryar da duk wani mutum a wani wuri daban ya gane cewa in Allah baka ni'ima ka gode masa, ni'imar nan bisa godiya za ta dawwama. Amma idan ni'imar nan ba ka riƙe ta sosai ba, to ni'imar nan sai ta gushe, sai ta watse, kai kuma sai ka shiga cikin tozar, a tozar taka, a wulaƙanta ka, ka wahala. Saboda haka godiya ga Allah shine dai mabuɗin ni'ima kuma shine makullin ni'ima. Inna fi zalika laayatin likulli sabirin shakur. Wato cikin wannan akwai abun wa'azi da abun wato amfani ga duk mutumin da yana da yawan haƙuri da kuma yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Wato hakika Iblis shaidan ya gaskatar da zatonsa a kansu, dama ya zaci za su bi shi ko sun bi shi, illa fariqan min, sai ‘yan kaɗan daga cikin muminai sun kima shaidan ba su bi shi ba.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
A nan ne wato abin da nake son in tunatar shine nan Allah yana ce sabbarin shakur. Ko? To, as-sabbar shakur, wato mai yawan mutumin da yana da yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini kadai wanda ya hada waɗannan sifofi guda biyu, yana da yawan haƙuri, yana da kuma yawan wato godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma cikin haƙuri shi ma ana bashi lada, cikin godiyar shi ma ana bashi lada. Abu Ishaqa ya ruwaito an Al-Aizar bin Urais an Umar bin Sa'ad, ya ce baban shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa ajibtu min qada'illahi lil na yi mamakin wato hukuncin nan da Allah ya yi wa mumini. In asabahu khairun hamida, in ya samu alheri sai gode ma, hamida rabbahu, sai gode ma ubangijinsa, wa shakar, kuma ya gode mishi. Wa in asabahu musibatun, wata masifa ta same shi ma, hamida, ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, wa sabar, kuma ya haƙuri. To mu Allah Ubangiji yana bashi lada cikin kowane ɗaya cikin waɗannan, har cikin abincin da yana ɗauka ya sa bakinsa ma, Allah Ubangiji sai ya bashi lada a kansa muddin ya ce alhamdulillah. Haka kuma ya zo cikin hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu cikin Buhari, yana ce cikin Buhari da Muslim ma, yana ce ajaban lil mu'mini, abun mamaki mu'mini, la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan, duk wani hukuncin da Allah ya zartar a kansa alheri ne gare shi. In asabahu sarra'a shakar, in ya samu abin da zai faranta mishi rai sai ya ce alhamdulillah, sai Allah Ubangiji ya rubuta mishi alheri kuma ya rubuta mishi lada. In kuma wata masifa ta same shi sai ya yi haƙuri, sannan ya ce alhamdulillah, sai Allah ya rubuta masa har wa yau alheri kuma ya rubuta masa kan wannan alheri lada. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, da mu'mini ba wanda ake masa haka. Ma'ana dai kai mumini in wani abu mai daɗi ya same ka maka ce alhamdulillah. In wani abu mara daɗi ya same ka, ka yi haƙuri wa ubangijin kuma ka ce alhamdulillah. In ka yi haka, Allah zai baka cikin daɗin da rashin daɗin duka zai baka lada kuma ya ɗaukaka ka a matsayin masoyansa, bayinsa, waliyansa. وما كان له عليهم.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة، إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
To, Ubangiji yana cewa su waɗannan mutanen Yaman da suka ƙi gode wa Allah kan ni'imomin da ya ba su, har sun nemi Allah ya canza musu ni'imomin kuma ya nisanta tsakanin garuruwan da Allah ya tara su a ƙasarsu. Waɗannan mutane dama Iblis wato ya yi musu waswasin cewa za su bi shi, kuma wannan zatonsa ya tabbata a kansu. Allah Ubangiji ya maida su haka, amma fa ba shaidan ɗin yana da iko a kansu ba ne, a'a, kurun ne ya zayyana musu suka bi shi. Allah Ubangiji ya ce ba mu kaddara wannan ba illa li na'lama man yu'minu bil akhirati man huwa minha fi shakk. Ba mu yi haka ba, wato ba mu kawo waɗannan jarrabe-jarrabe a kansu ba, sai saboda mu bayyana musu mutanen da suna imani da lahira da waɗanda suna shakkan lahira. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz. Ubangijinka shine makiyayin dukkan komai, shine mai kiyayewa.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض.
Qul, ka ce musu ya Muhammad, ud'u allazina za'amtum min dunillah, wayannan gumaka da kuke musu ibada maimakon Allah ɗin nan, ku kira su yadda kuke so, amma fa ku sani la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ard. Wayannan gumaka ba su mallaki komai ba, ko da imanin zarra guda a sammai ko ƙasa ba su mallaki komai ba. Wa ma lahum
وما لهم فيهما من شرك.
Kuma ba su da abokanci ko kuma abota ko kuma rabo tsakaninsu da Allah, wato ba su da rabo tare da Allah a cikin sammai da ƙasa da dukkan wurare.
وما له منهم من ظهير.
Kuma Allah baya buƙatan wani mataimaki daga cikinsu, cikin abubuwan da yake yi, don shi ne mamallakin komai da komai, kuma shi ne mai ikon komai da komai.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
To lokacin da ayan nan ta sauka, sahabai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muke shaitan wannan in yana irin waɗanda ga al'umma kamar Yamana wannan ya rusar da su irin wannan, mu kuma ya za mu yi? Sai ya ce musu, wato Allah Ubangiji ya yi min alkawari. Don shi shaitan lokacin da aka kore shi daga aljanna, ya ce to insha Allah muddin yana da rai to ba zai rabu da ɗan adam ba, sai ya sa shi wahala. Sai Allah kuma ya ce na rantse da iko na, ni ko ba zan shamake ɗan adam daga tuba ba. Duk abin da ka jefa shi a ciki, in ya ce na tuba, sai in karɓi tubarsa. Mu ga wane ne wanda zai gaji, shi shaidan ne zai gaji, Allah ko ba zai gaji daga ba da abin nan tuba ga bayansa ba. Wato la ahjubu anhu tawbata ma lam yughargir bil maut, sai da in rashi ya zo makogoro a nan dan bai tuba ba har ya kai lokacin, to shikenan wannan ya zama dan wuta. Amma dai duk wanda ya tuba kafin ran shi ta zo nan, zan karɓi tubarsa. Wala yad'uni illa ajabta, kuma dan adam ba zai roƙe ni kan wani abu sai na bashi. Wala yasaluni illa ati, baya tambaya na kan in bashi wani abu sai na bashi aljanna da abin da bai kai aljanna ba. Wala yastaqo, kuma abin da ya fi aljanna ma shine ganin Ubangiji gobe a lahira. Wala yastaghfiruni illa ghafartu lahu, kuma duk lokacin da yake astaghfirullah to zan gafarta masa komai yayi. Hadisin nan Ibnu Abi Hatim shi ya rawaito shi cikin tafsirinsa.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Shafa'a ba ta amfana ga kowa da kowa sai ga mutumin da ya yi imani ya mutu akan imani. Wanda ya yi imani ya mutu akan imani, to Allah zai ba da izini a yi mishi shafa'a. A cikin mala'iku kansu ba to ba wanda Allah zai karɓi shafa'a sai in Allah ya mishi izini. Ba wanda zai buga ƙirji ya ce ni zan yi ceto ga mutane, balle kai ɗan adam ba za ka yi ceto ba sai dai wanda Allah ya yi cetonsa. Cikin suratul al a cikin aya na ayatul kursi na man zallati yashfa'u indahu illa bi izni, sai da izini shi. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, shafa'a na wani mutum a wurin Allah ba za ta amfana ba illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ba shi izini, wanda Allah ya yarda a yi mishi shafa'a da wanda Allah ya yarda mishi ya yi shafa'a.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم.
Wato, a nan aya ta ba da labarin girman Allah zukatan mala'iku. Idan Allah ya yi wahayi, sai mala'iku duka su suma saboda tsananin abin, duk su faɗi ba su san ba abin da suke ciki ba. Farko wanda zai tashi Jibril, sai Allah ya mishi magana, wato kafin ma a yi maganar abubuwan da suke faruwa na girma za ta sa mala'iku duk za su suma ba za su ji komai ba. Sai Jibril alaihi salam ne farkon ya tashi, sai Allah ya mishi wahayi ya gaya masa. Hatta idza fuzzi'a an qulubi, har lokacin da aka cire wannan firgita da tsoro da suma daga cikin zukatansu, sun waye, sun gane abin da suke ciki, sun faye abin da suke cikin sa. Qalu ma za qala rabbukum, sai su ce ubangijinku me ya ce, wani umarni ne aka ba mu? Qalu alhaq, suka ce Ubangijinku baya faɗin sai gaskiya. To ya yake gaskiyan? Shine Jibril sai ba su detail na abun, kaza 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 ne. Mutanen saman bakwai su ba labari ga na shida, na shida su ba na biyar, na biyar su ba na huɗu, na huɗu su ba na abin nan na uku, na uku su ba na biyu, na biyu su ba na farko. A nan ne aljannu a da suna tsinto wasu abubuwa daga abin da mala'iku suke faɗa a tsakaninsu, su samu ɗaya ko biyu su ƙara dubu a kan shi na ƙarya, su zo suna wato duba da menene da abubuwan da ake yi. Duba wato shine bugun ƙasa. Bugun ƙasa a zamanin Sayyidina Idris, Allah ne ya koya masa, abu ne wanda yake an sani, wanda yana da ƙa'idoji. Yanzu ma littattafai akwai littattafan shi da komai, wanda ya gwaninta a ciki zai iya yi amfani da shi. Amma fa ba za ka zo ka ce ka san gaibi ba. Wayannan alamu ne in ka yi su wato za su nuna maka to Allah yana son ya abu kaza, kai kuma za ka faɗa kuma daidai, kar ka ƙara kar ka rage. A nan za ka yi abin nan. Domin annabi ya faɗa ce wani daga cikin annabawa da yana yin abu, yana yin khaf, Wanda ya dace da nasa to ya dace, wanda kuma bai dace ba to ya yi ƙarya. Wato saboda haka mutum ba zai dogara akan waɗannan abubuwa, ya bi da abin da ya zo cikin Qur'ani ya yi aiki da shi. Qala rabbukum an to shi ne aljannu in sun ɗauka sai a turo waɗannan taurari da suke faɗuwa su faɗa kansu su rushe su, su ƙone su waɗanda muna ganin su. Qalu ma za qala rabbukum, menene ubangijin yake? Qalu al-haq, ubangijin ya faɗi, yana faɗin gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki mai girma. Qul.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض.
Wane ne mai arzuta ku daga sama da ƙasa, saukar muku da ruwa wanda zai jiki ƙasa, zai jikar da ƙasa kuma ya yi muku tsirai ababai wato na shuke-shuke ku samu? Wane ne mai arzuta ku daga sama da ƙasa duk gaba ɗaya?
قل الله.
Ce Allah shine mai arzuta mu, ba wani.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
To wajen jayayyarka da su ahlul kitabi, kar ka fito ƙarara ka ce musu kuna cikin wuta ko kuma ku ɓatattu ne. A'a, ga hanyar magana. Qul wa inna qulillah, sai Allah shine mai arzuta mu. Wa inna aw iyyakum, to ko mu ko ku, ko mu muminai ko kuma ku kafirai, la ala hudan aw fi dalalin mubin. Lalle ɗayan mu dai zai kasance a bisa shari'a, ɗayan kuma yana cikin ɓata bayyananna. To gaskiya wato mu ita wannan kaga an sani mu muna kan shari'a, ku kuna kan ɓata, amma Allah ya ce masa a'a, ka faɗe ta ta wata hanya daban. Shine wa inna wa iyyakum, ko mu ko ku, wasu mu dai, wato mu bar details din, mu ko mu ko ku, wasu mu suna kan shari'a, wasu mu kan ɓata. Ma'ana dai mu muna kan shari'a ko kuna kan ɓata. Amma saboda kar a ga a faɗi kalma gar wanda za ta ɓata ran mutane, ta annabi Allah ya koya masa yadda zai yi kira zuwa Allah ɗin bisa hikima. Shine can ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati ahsan. Kaga a nan abin da aka faɗa kenan, qul ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, da hikma, kai wa'azi bisa hikma. Ud'u ila sabili rabbi bil hikmati wal mau'izati al hasana, kuma kai wa'azi mai kyau, kar ka yi wato kaifin harshe. Wajadilhum billati ahsan. In jayayya ya shiga tsakanin ku kuma kai musu jidali bisa wato hujja, ka faɗa su faɗa, amma ba wai zage-zage kuma ko ‘yan wuta, Allah yi muku kaza, to ba haka ba ne.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu zo kan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abdullahi ibn Abbas shine ya ruwaito wannan, ya ce yana zaune cikin jama'a daga cikin sahabansa. Abdurrazzaq kuma ya ce daga cikin Ansar. Sai aka jefar da wani taurari, wato wannan da ake suke jefe-jefe ɗin nan. An jefar da wani taurari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan taurari da an jefar da shi, duniya ta yi an yi haske sosai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu, wannan yanzu in ya faru me kuke cewa can zamanin jahiliya? Suka ce masa, manzo Allah, in an yi haka sai mu ce za a haifi wani yaro mai daraja ko kuma wani sarki ko wani mutum mai daraja zai mutu. Ya ce musu, Allah baya yin haka saboda an haifi wani mutumin kirki ko kuma wani mutum babban mutum ya mutu. Ba haka ba ne. Fa inna la yuma biha li mauti ahadin wala li hayati, walakin rabbuna tabaraka wa ta'ala idza qada amran sabbaha hamalatul arshi. Idan ya zartar da wani hukunci sai mala'iku masu ɗaukan al'arshi su yi tasbihi, sai kuma waɗanda suna sama na bakwai su yi tasbihi, sai kuma na ƙasa da su su yi tasbihi, har dai a zo sama ta duniya. Kana Allah Ubangiji yana zaɓi cikin mutanen sama da ƙasa har da hamalatul arshi, fa yaqul lazina yaluna hamalatul arshi li hamalatul arshi ma za qala rabbukum, waɗanda wato har aka magana wajen hamalatul arshi. Hamalatul arshi su tambayi waɗanda suke wato na ƙasa da hamalatul arshi tambaye su, su kuma na ƙasa da su tambaye su, duka dai abin da su tambaya ita ce ma za qala rabbukum, fa yukhbirunahum wa yukhbiru ahlu kulli sama'in sama'an hatta yantahi al-khabar ila hadhihi as-sama' wa takhtaf al-jinn as-sam'a fa yumuna.
Aljannu kuma su samu abin da suka gani mala'iku suna su ɗauki wani abu na ƙarya su ce sun haddace su don su yi yaudara da shi, sai Allah ya halakar da su. To a taƙaice dai, wato waɗannan su ne ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya shiryar da waɗanda ya shiryar da bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya wato ya ɓatar da waɗanda sun ɓata daga tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu mu mutu akan wannan lamari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Barakallahu fikum, masha Allah.
Akwai tambaya game da shiga siyasa, mata a musulunci a yadda su shiga siyasa.
To Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bai bambanta tsakanin mace da miji ba sai a wani wuri kaɗan, wurare kaɗan ne, kamar misali a naɗa ta ta zama ita ce shugaban musulmi gaba ɗaya. Wannan fa lokacin da sarki shi yana da ikon ya zartas da abubuwan da yake da su na ilimin shi da sanin shi, ba wai da rubutaccen constitution wanda za a karanta a faɗa ba. Lokacin da aka ce mace ba za ta zama ita ce sarkin musulmi gaba ɗaya ba ɗin, lokacin sarakuna an bar su da fahimtarsu da Ƙur'ani, su karanta Ƙur'ani, su fassara, su yi hukunci da shi. Ko an gane abin da nake nufi? To, a halin da yanzu muke ciki abin duk wannan babu shi. Saboda haka in an tashi siyasa, mace musulma tana iya ta yi lullubinta, ta bar fuska da hannaye a waje ta yi siyasa, ba hana ba, shari'a ba ta hana ba. Kuma na san da akwai wasu abokai na ƴan uwana malamai su ce ai ba za a mace ba ta kai haka ba za ba. To Allah dai bai takaita mata wannan ba. Tana iya. Ga Sitna Aisha tun ma zamanin lokacin da aka shi Sayyidina Usman an tashi an hautsi ne, duniyar musulmi ta shiga rikici. Ai Aisha bata zauna gida, ta shiga cikin maza, tana ba da shawara, tana taimaka, tana bunnan. Saboda haka yana halatta mace ta shiga siyasa, amma fa ta yi dokokin musulunci, kada ta karya. Kuma kowane matsayi ana iya bata tun da abun akwai constitution rubutacce, suna da ka'idoji. In tana bin ka'idojin nan da rubutattun ka'idojin nan da aka ajiye, to ba hana mata ba. Don namiji kuma ba shi da ikon ya yi abin da babu shi a cikin constitution, sai dai in zai zarme shi ya yi abin da ya ga dama ne.
To wannan tambaya kuma mai tambaya na cewa menene hukuncin auren da mutum da fari ma ya yi niyyar rabuwa, ya kudurce dai a yi auren nan amma dai za a rabu?
To wannan ai shine mutu'a. To ai hananne ne wannan. Sai dai in ka Imam Malik yana cewa in za ka yi aure, wato za ka yi aure da niyyar dawama. In wani abu ya faru kana ganin kanka a wani wuri in baka yi aure ba za ka faɗa cikin zina. To kuma ba ka iya dawama a wurin. Kana iya auren mace amma ba za ka gaya mata cewa na aure ta saboda lokaci kaza ba, ba za ka gaya ma waliyinta cewa na aure ta saboda lokaci kaza ba. Ka ƙudure da abin da kake so din a ranka, Allah kuma zai zartar da abin da yake so. Ka aure ta kana ranka abin da kake so ka yi da ita ɗin nan ka bari a ranka, kar ka faɗa. Imam Malik yana ce wannan haka ya halatta, amma su Shafi'iyya suka ce da in dai za ka yi aure da niyyar shika kar ka yi aure, ba ja'izi ba ne. Amma dai Malikiya ya fi hikima.
To wannan yana tambaya hukuncin zub da cikin da likitoci sun tabbatar abin da yake cikin halittarsa ta ɗan gurɓata, za a haifi ɗan
gurɓatacce.
Gurɓatacce. To ko ana iya ya halatta a zub da wannan cikin?
To in dai wato bisa tsari wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana wato likita a karɓi maganin likita ba, in an ɗauka wannan sashe ne na magani da shi abin nan likita ɗin zai na warkar da matan nan daga haifuwar wannan yaro gurɓatacce, to ya halatta. Amma fa in ana yi ne kurum saboda wannan yaro su ba su halittansa kamar ya san halittan ma kamar ya halittan da shi likita ya faɗa. Kamar ya
A kamar zai fito na ƙasashe haka.
Kamar na ƙasashe kamar ya mahaukaci?
Ba shi da hankali?
Ko rashin hankali ko gaɓaɓuwa haka su zama to wani lokaci gaɓaɓuwan suna juyewa, ba sa iya tsayuwa da sauransu, sai a likita ya faɗi cewa to wannan cikin dai.
To in likita ɗin mai gaskiya ne, an jarraba, shari'a ba za ta hana ba. Don wannan za a ɗauke shi sashi ne na magani. Amma kuma in ana yi ana ƙyamar wato cewa ya haifi yaro, to wannan kuma shari'a ta hana, jiya ma mun yi maganarsa. Amma in dai sashen magani ne, ba za a hana ba.
Na tambaya ta ƙarshe, mutum ne ce aure, to shi baya da sani ashe wanda ya auren nan muharramarsa ce, har sun haihu.
Maharamarsa.
Na sai bayan sun haihu har yara sun girma, to shi ne mai tambaya ke cewa to wannan menene hukuncin yaran da za su iya cin gado na wannan mutumin?
Za su ci gado. Za su ci gado. Wato wannan ta faru ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya auri wata yarinya matarsa, suna zaune kuma yana son ta, tana son shi. Sai wata tsohuwa ta zo ta gansu ta ce, "Ah, kai din ba wane ba ne?" Ce, "Eh." "To kai din fa?" "Ni ne wance." "Yar wane?" "Eh." "Ai ni da kaina na shayar da ku nono. Wannan dan uwanki ne, ke kuma wannan wata ƴar uwarka ne, saboda haka ba aure tsakaninku." To ka gani, da aka ya zo gun manzo Allah ya ce, "Ya manzo Allah, gashi na auri mata na da mi lafiya muna zaune, sai wata tsohuwa don fitina ta zo tana ce wai ita ta shayar da mu nono, wai ta shayar da mu." Ya ce mata ba an ce ba, ba ta ce ba? Ya ce eh. Eh, to ai shi kenan, ba matanka ba ne ko rabo, ƴar uwanka ne. To a zamanin al-Imam al-Qurtubi a Qurtuba a can abin nan Andalus ko Spain na da, wani mutum ya aboci wata mace, suna zaune, suna zaune, suna zaune har sun daɗe, ya sun shahara kan cewa matan shi ne, ashe ba su yi aure ba, suna zaune ne kurum, mutane da sun ɗaga wanke ba. Sai can wato bayan sun haifi ‘ya'ya biyar, sai tuba ya zo gun alƙali, ya ce masa, "Kai alƙali, ni fa na yi wani laifin da ban san yadda zan gaya maka ba." Ya ce, "Ka faɗa, ai duk laifi Allah yana aikata saboda wai a bayyana su ne, ka faɗa. In kai baka amfana da ita ba, wani zai amfana." Ya ce, "A ni ne da iyali na." Ce, "Me ya same ku?" Ya ce, "A'a, iyali na wannan, ni da ita mun so juna ne, kuma ba mu yi haƙuri ba har muka fara abubuwa tsakanin mu, har shi kenan mun zo mun zauna a gida guda, ɗaki guda, har muka haifi yara biyar. Yanzu kuma ni ma na tuba, ita ma ta tuba, muna so mu tuba." Ya ce, To akwai wanda ya hana ku tuba?" Ya ce, "A'a, batun dai zaman mun da ya wuce ne, ya za mu yi da yaran nan, ya za mu yi da su?" Ana cikin wannan sai ya mutu. Kafin alkali ya zartar da hukunci, shi ya faɗi ya mutu. To shi ne Ibn Rushd ya yi bayani, yake to wannan mutum kaga duk abin da ake sane da shi na fiqhu zai tsaya a nan. Yaran nan guda biyar da ka ce shegu ne, gwamma ka sa su cikin gadon wannan mutum su gada. To sai suka gaji wannan mutum. Saboda takaita muku abin nan, kissa tana cikin Hattab da ne da sauran wani, ku duba su ne cikin Hattab, za ku same ta, za ku samu cikakken bayanin ta. Yaran nan aka dangana su ga babansu wanda bai taɓa ɗaurin aure ga uwarsu ba. To wannan kissa ba zan ce maka Qur'ani ya ce kaza ko hadisi ya ce, a'a, ra'ayi ne na malamai wajen ijtihadin su, wanda ya gamsu da shi zai bi shi akan wannan don suturcewa da rufin asiri. Don ya ce in yaran nan na bar su, wasu ne sai a su ɗauki kuɗin nan su yi amfani da shi, babansu kuma ya yi wahala ya yi saboda su, amma ga shi nan mun zo mun ce kaza, to watakila Allah dai shi ne zai yi shari'ar waɗannan mutane, amma wannan dukiya a ba yaran nan da ya bari ba su da wani abun nan ɗin, watakila suna da uwarsu tana da wani haƙƙi a ciki, ko kuma su ma sun taimaka wajen tara shi, saboda a bar musu. To sai aka bar musu wannan dukiya. Wannan matsala garibiya ce. To amma dai kamar yadda ka faɗa a nan, idan mutum ya auri mace an ce masa danginsa ne, daga baya aka gane yaran yaransa ne, kuma shi kenan yaran nan za su gaje shi, amma za a raba tsakanin uwar Da uban tun da aka gane su ƴan uwan juna ne, haramtattu ne da juna. Ko an gane abin da muke nufi? Yawwa.
Daga nan sai saƙonni na ‘yan uwa masu neman addu'a da kuma fatan alheri ga Maulana da kuma jaddada soyayya da ƙauna ga Sheikh da kuma neman addu'a ga ƙasa, irin wannan fitinu na sace-sacen jama'a da garkuwa. ‘Yan uwa da yawa suna cikin fitina, suna neman addu'a ga ƙasa.
To Allah Allah ya karɓi addu'a.
Zaman lafiya.
Kowa ya sa niyya mu karanta Fatiha da nufin Allah Ubangiji ya ije mana bala'i kuma ya biya mana dukan bukatu. Waɗanda su nemi addu'a su ma Allah ya biya musu buƙata. Ƙasar mu Najeriya kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya, mu da masoyan mu duk Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kana wayannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan su ma Allah ya ije mana su. Allah Ubangiji shine maganin duk masifan da an kasa yi mata magani. Maganin duk abin da ya gagari mutane. Mu karanta Fatiha da kuma kowa ya addu'a yanda zai yi, wato zai yi addu'a kuma a cikin azumin nan Allah ya karɓi addu'a mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به. الله الله ربي لا أشرك به. الله لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين.